Cikin jawabin da suke mun, suka roƙe ni alfarma cewa ran sadda ɓarayin nan suka zo, da duwatsu suka bi su suna jiwa su, inda suna da makami, to cikin ikon Allah da sun ceci 'yan uwansu.
Ko da yake na ji kamar shi Christopher Musa ne ya yi wata magana.
Babban hafsan tsaron ƙasa.
Babban hafsan tsaro na ƙasa yana cewa ya kamata kowa ya zama ina da wani abu da zai kare kansa.
Ƙwarewa ta
Ƙwarewa ta faɗa da sauransu.
da Tsallake katanga.
To ba magana tsallake katanga ba. Shi haka aka koya masa? Shi kansa bai zama ba sai da aka bashi bindiga tukunna.
Honorable Abubakar Muhammad Total, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Funtuwa, ya yi bayani filla-filla game da dalilan da ya sa ya samarwa da al'ummar yankinsa makamai domin kare kansu daga farmakin 'yan bindiga. Shi kuwa ɓangaren Abdulmajid Mustapha Dan Bilki Kwamanda ya yi tsokaci ne game da jawaban shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, na cewa lokaci ya yi da 'yan Najeriya ya kamata su fara koyon dabarun kare kansu daga miyagu. Jawabin da ya janyo cece kuce da takaddama tsakanin al'umma.
Wannan rashin haɗin kan ne yasa kake ganin wannan yaƙin yake ɗaukan mu dogon lokaci. Amma in ba dan haka ba, in ba mu da tsoro, ba yanda za a yi abin ya faru. Ko da yake na ji kamar shi Christopher Musa ne ya yi wata magana.
Babban hafsan tsaron ƙasa.
Babban hafsan tsaro na ƙasa yana cewa ya kamata kowa ya zama ina da wani abu da zai kare kansa.
Ƙwarewa ta
Ƙwarewa ta faɗa da sauransu.
da Tsallake katanga.
To ba magana tsallake katanga ba. Shi haka aka koya masa? Shi kansa bai zama ba sai da aka bashi bindiga tukunna. Abin da yake nufi cewa mu arewacin Najeriya mu ne muka yi ta bacci har yanzu ba mu farka ba. Amma kudancin Najeriya ga su nan duk sun mallaki bindigogi, 'yan iska ma sun mallaki bindigogi, ga su nan sun gagara. Amma mu arewacin Najeriya yau idan aka ce kana da bindiga, ɗan uwanka ne zai je ibada labarin kana da bindiga. Haka kawai jami'an tsaro su zo su dame ka. A ina ka mallaki bindiga ko kana da lasin? To can ga su nan babu lasin suke mallakar bindigogin. Ai Najeriya guda ɗaya ce. Amma mu saboda tsoron sharri, kada a zo a jawo maka sharri, sai ka ƙi watan mallakar bindiga. Wajibi ne mu mutanen arewacin Najeriya mu mallaki abin da za mu kare kanmu.
A'a. Mallaka ko kuma dai iya faɗa da sauran.
Mu mallaka, iya faɗa ba zai cece ka ba. Kawai kai hankakan takara ne kai, ga mai bindiga ya zo wajen ka, zo ka ce wai za ka iya yin abu da hannu da hannu. Shi Christopher Musa haka aka koya masa? Ya ce wani wai da hannu da hannu za ka iya tankara mai bindiga?
Ko motsa jiki yake nufi, kwamanda, misali?
Ko da mutum
ya fahimci irin kamar kitse yawa 'yan arewa yawa, misali 'yan Najeriya.
Jimana. To shi baka ganin sa, shi kuma tumbi gare shi, shi kuma menene yi masa yawa? Babu wani hujja ka zo ka ce wai mu je mu kare kanmu da wani taekwondo ko wani abu. A'a, kai ba da taekwondo ka kare kanka ba, da bindiga ka kare kanka. Don haka mu ma sai mu mallaki bindigogi don mu kare kanmu.
Amma to gwamnatin za ta ba da wannan damar ne, tunda kai ma da kanka ka ce za a yi ta binciken mutum in yana da ita.
Shi kenan, waɗannan jahilan yaran yan kidnappers ɗin su kuma waye ba su izini suke mallaka bindigogin? Ga su nan babu iyaka. Bare mu da za mu mallaka akan duk mai kuɗi, wallahi ya je in mallaki makami, ije i nemi lasin. Wannan yake da kwari da baka, ije ya koyi harbin kwari da baka. Wannan yake da kariya, ije i koyi kariya. Abin da zai gaya mana kenan. Amma ya zo ya ce mana wai tsallaka katanga wane ne wane ne. To shi idan ka bashi tiriliyan ba zai iya tsallaka katanga ba saboda tumbi ya masa yawa, ya zo yana cewa wai a tsallaka katanga. An ƙi a tsallaka katangar.
Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, masana harkokin tsaro suna ta ba da shawarwari yadda za a ƙara inganta tsaro a ƙasar nan Najeriya. Misali, sun ce akwai yiwuwa in akwai dama gwamnati ya kamata a ce iyakan Najeriya ta bi ta zagaye ta, kamar yadda wata ƙasa ta Germany ta taɓa bata wannan shawara kamar shekaru 20 da suka gabata, kusan lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, cewar a zagaye Najeriya gabaki ɗayanta, ya kasance cewar iyakarta da wata ƙasar, kafin wani ya shigo ko kuma kafin a fita, akwai tsawon kilomita 100 da za a hango ma me mutum yake tafe da shi. Misali, wannan shawarar ya ka kalle ta misali? Tana kan hanya?
Wallahi ina gama wannan shawara cikakkiyar shawara ce, shawara ce ingantacciya. Kafin mutum a ce ya hauro a gan shi da kilomita 100 ko da kilomita 50, wallahi wannan zai rage mana ta'addanci, ina tabbatar maka. Kuma har yau a zuba ido a tashoshi na ruwa, domin wasu makaman a kwantena ake kawo su.
Kuma tsaro a boda muhimmi ne, kuma wajibi mu ba gwamnatin Bola Tinubu shawara. Wannan maganar da Germany ta faɗa shekaru 20 ta wuce, ya kamata mu zo kanta. Kuma a zuba jami'an tsaro marasa son zuciya, domin a jami'an tsaron namu ma akwai masu kwaɗayi waɗanda kamar a cikin kwastan akwai masu kwaɗayi waɗanda ake haɗa baki da su. Da yawa mutane suna zargin ana haɗa baki da su ana shigo da kayan laifi. To su ma a tantance, a sa sojoji, a sa 'yan sanda, a sa immigration, a sa DSS, a sa civil defense, gaba ɗaya i kewaye mana Najeriya. Sannan a ba su kayan aiki kamar kyamarori masu hange daga nesa, wanda za su hango abin da zai taho kamar kilomita 50 ko kilomita 60, ana ganin sa kafin ya zo an tanade shi. To ina ganin idan an kashe mana kuɗi a irin wannan harkar, ba a kashe mana kuɗi a banza ba.
Wai tun a lokacin su gwamnatin ma Najeriya kamar teburis da irin wannan abubuwan, har kawo yanzu ko tashin magana ba a ji.
To yanzu dai ai gishiri ya ishi kan kaza. Yanzu halin da muke ciki, ya kamata ya zama waccan shawara an ɗauke ta. Muna faɗa Nuhu Ribadu, domin su ne makusantan gwamnati. Wannan shawarar da Germany ta bayar ta kamata mu yi amfani da ita. Magana ta gaskiya, kuma ita ce za ta kawo mafita a Najeriya, sannan za ta kawo sauƙin kwararar miyagun makamai. Kamar kaga makaman duk da suke zuwa daga Libya, ta ina suke tahowa? Ta Nijar suke tahowa. To kaga ya kamata ya zama akwai tsaro a wajen. Duk wajen da muka san cewa akwai haɗari, to mu zuba jami'an tsaro da kyamarori babu iyaka. Sannan kuma ya zama akwai jiragai waɗanda suke marasa matuƙan nan su zama ready. Sannan kuma har yau ya zama akwai helikwaftoci waɗanda za a ringa yawo ana hangowa duk abin da yake faruwa. Amma idan ana son zaman lafiyar Najeriya, in kuma ba a son zaman lafiyar Najeriya, to wannan ya rage kuma gwamnatin Najeriya. Domin abin da yasa irin abubuwan da yake faruwa, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana gudunmawa a ƙasar mu Najeriya. Allah Ubangiji Subhanahu wataala, shugabanninmu Allah ka canza musu tunaninsu daga zuwa na kansu zuwa na al'umma.
Sunana Honorable Abubakar Muhammad Total, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ibtila'in ya samu garina na Funtuwa kusan ɗan datsin nan sau uku. An yi a Maska, an yi a Maƙera Maƙera wuri biyu, Unguwar Shanu da kuma Bagari. Na shiga Unguwar Shanu, na je in jajanta musu. Na same su a cikin yanayi na damuwa, cewa ko da suka kira jami'an tsaro, sadda jami'an tsaro suka zo, mutanen nan sun ma gama da abin da za su yi sun wuce. Suka koka min cewa da suna da makami, ko da harbi ruga ne, to da za su yi kataɓus inda za su tsaida da mutanen nan kamun zuwan jami'an tsaro, da an samu sauƙin ibtila'in nan. Bayan kwana 3 sai kuma harin ya ƙara faruwa a Bagari, inda suka je suka ɗauki mutane har suka harbi wani. Can ma sun kashe mutane, don duk inda suka je sun kashe mutane sannan su ɗauka. A cikin jawabin da suke mun, suka roƙe ni alfarma cewa ran sadda ɓarayin nan suka zo, da duwatsu suka bi su suna jifa su, inda suna da makami, to cikin ikon Allah da sun ceci 'yan uwansu. Suna roƙona dan Allah dan Annabi in neman musu makami da za su ɗan iya kare kansu. To na kare sosai akan wannan bayanin da suka yi mun, na yi musu alkawari cewa zan nemo musu makamai waɗanda doka ta yadda cewa civilian yana iya amfani da su. Wannan shine ya sa dalilin da ya sa na fita neman waɗannan makamai da kuma harsasai na kawo musu. Kuma bayan na kawo musu, na haɗa su da jami'ai na community watch, 'yan C-watch kenan. Na hannarta musu makaman da abin harbin bullet. Na kuma ce da Allah ga mutanen nan su kowane yanki, dama yanki muna da ward 11, to ward shida tana wajen Funtuwa ne, da Maƙera da Dike da Mai Gamji da Tudun Iya da Maska da kuma Goya. Sai na ce to tunda 'yan Maƙera ne suka yi wannan koken cewa in neman musu makaman nan, bari in nemi makaman nan a kai su duka karkaran nan, saboda mu samu mu riƙa tara wuraren da wayannan ɓata garin suke shigowa suna wannan ta'addancin. Mu su community ɗin muka sa suka aiko da sunayen mutane, muka kuma Sa aka yi musu training na yadda za su yi amfani da makamin da kuma haɗarin shi. Aka kuma zo jiya, cikin ikon Allah muka ƙaddama a Funtuwa, aka hito da mutanen nan daga kowane ward, aka zo aka yi musu training, aka kuma ba su makaman nan, kuma za su zauna ƙarƙashin kulawar Community Watch wanda gwamnatin jiha ta ƙirƙira.
Kana ganin to wannan mataki an je ƙarshe kenan, ba kwa sa rai cewa irin jami'an tsaro za su iya magance wannan matsalar ne har ya kai ga kun ɗauki wannan mataki?
Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu. Abin da ke faruwa shine duk sanda jami'an tsaro za su zo, in dai aka suka shigo bandit ɗin aka ba su minti 20, to duk abin da za su yi sun yi sun gama. Kaga kau jami'in tsaro kila yana wata area, an kira shi an ce mishi ga matsala. So kama a kira su ma a samu wayar su su zo din, sanda za su zo sai dai a yi ta harbe harbe saboda mutanen har ma sun riga sun wuce. Amma idan akwai makaman a hannun mutane, domin Allah ya da dama kuma duk wanda aka kawo aka ba makaman nan 'yan sintiri ne, suke kamar patrol ɗin dare haka, suke fita ran gadi na dare suna kare garin. To in akwai makaman a wurin su, za a yi ta harbe harbe tunda su garin su aka zo, sun san inda suke laɓe. Shi ko bandit da zai shigo dama zai afko ma garin ne kawai. Su ko sun san inda za su laɓe tunda sun san hanyoyin da bandits nan suke shigowa. To cikin ikon Allah muna sa ran za a samu sauƙi in aka kira jami'an tsaro. Kamun zuwan jami'an tsaro, mutanen nan za su tsayi da bandits nan daga ta'addancin da suka zo su yi a garin.
To ba ganin wannan zai ƙara ta'azzara hare-haren 'yan bindiga, ganin cewa wasu wuraren an yi sulhu, ba za ku ɗauki matakin sulhu ba maimakon wannan mataki da aka ɗauka?
Muna ta ƙoƙari mu samu sulhun, shi muke fata. Amma a yanayin da ake ciki, ko da an yi sulhun, ta wani ɓangaren zaka ga wasu abubuwan suna bijirwa wanda ba haka muke fata ba. Duk da dai wasu wuraren ana ta yi, mu ma kuma abin da muke ta ƙoƙari kenan mu ga an yi an samu daidaito tsakanin wayannan ɓata gari da kuma gwamnati, ya zamto cewa an zauna lafiya. Ba wani ban tunanin akwai wani matsala da abin zai iya haifarwa, saboda su dai al'ummar da ake ba makaman nan, su mutanen da ke garin ma sun yarda da su. So duk kuma sadda wayannan ɓata garin za su zo, muna sa ran in Allah ya yarda za su iya bakin ƙoƙarin su. Dama jajirtattu ne, suna yi da makaman hannu ne, da sanda da adda. To wanda ya zo da bindiga, baka da bindigar da zaka harba, akwai damuwa. To amma in sun san akwai bindigun wayanda kuma suke ɗaukar bullet guda shida a cikin su, to kaga mutum zai yi iya bakin ƙoƙari ya kataɓus, kuma ba mutum ɗaya ko biyu ba ne. So muna sa ran Allah yarda da wannan abin za a samu takaitawa al'amuran. Kuma maganar sasanci, mafi yawanci al'umma ba abin da suka yi ma bandits ɗin nan. In ma faɗa suke, wallahi ba mu san da wanda suke faɗa ba, kawai dai suna faɗo mutane ne. So mafi yawanci zaka ga wayanda suke faɗo ma wayanda ba su ji ba ba su gani ba ne suke zuwa su farmawa, kuma hidimar ta wulakanci suke zuwa su yi saboda su yi kisa, su ɗauki mutum a tahi, wani ma bai da komi, haka zai je rayuwar shi ta salwanta. Haka dai abubuwan da suke ta faruwa.
A jiya da kai wannan rabon bindigogi ko makamai ga al'ummarka, ya gamsuwarsu, ya farin cikinsu yake?
Wallahi sun yi farin ciki ƙwarai matuƙa. Don yanzu ka san mu kaɗai muka san yadda muke rayuwa. Duk wani wanda yake waje zai baka labari ne kawai kan iya abin da ya sani. Amma mu da muke area nan, to mu kaɗai muka san halin da muke ciki, mu muka san yadda muke rayuwa. Shi yasa wallahi al'umma sun yi farin ciki sosai ƙwarai matuƙa akan matakin da muka ɗauka. Wallahi duniya ma ta yi farin ciki, ba ma al'ummar da muke rayuwa cikin su ba. Ko mutum ɗan Funtuwa ne, ko da ba a nan yake zaune ba, wallahi yana cikin farin ciki da abin da muka yi. Kuma wannan so mun taɓa ne na yi musu alkawari cewa zan ci gaba da nemo makaman nan ina kawowa, mu samu duka mu yi shinge duk wata area da muka san za a iya shigo mana Funtuwa. Za mu nemi makamai don mu yi shinge, ya zamto cewa in an taho sun san cewa eh, mutane a shirye suke, ko da makaman da ke hannun mutanen ba su kai ƙarhin nasu ba, tunda mu doka bata ba mu dama mu mallaki irin makamansu ba. Amma dai an san cewa to za mu yi kataɓus mu tare duk wata ɓarna da za ta shigo mana insha Allah.
Ganin kana wakilta wannan mutane, kuma na san a yaƙin neman zaɓe ka sha yi musu alƙawura ko ka yi alƙawura da dama, musamman na ganin cewa an haɗa kan al'umma an zauna lafiya. Duk lokacin da ka ji kira ko ka gani cewa an kai hari a mazaɓarka, ya zuciyarka take ji?
Wallahi ban jin daɗi ko kaɗan.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.